Tunda mu zo za mu zo yanzu taro ne na majalisar zartarwa gabaki ɗaya, mu waɗanda muka yadda mu tafi akan tsarin gina Kano, kuma wani ya shigo cikin wannan mitin ɗin ya zauna yana jin abubuwan da muke tattauna dangane da batu na gina Kano, kuma ba mu san inda zai ɗau zancen ya kai shi ba. Ai ka faɗa, kana so ka faɗi na Malam Ibrahim Shekarau da T Gwarzo, kuma kana magana na Professor Hafiz Abubakar. To shi a tsari irin wannan ya danganta da yanayi, amma dai abin da muke sa rai, tunda mun ga wasu daga cikin kamar kwamishinoni wanda kamar suke ganin abin bai musu daɗi ba suka sauka, to shi ma mai girma mataimakin gwamna ai kwamishina ne na higher education. To abin da muke sa rai daga wajensa, kaga tunda dai an sami watakila rashin fahimta na inda gwamnati ta dosa da kuma su ma abin da suke tunani ko na rashin na su ma inda suka dosa. To ni ai wancan ɗazun abin da nake gaya maka, ai ra'ayi ne nake gaya maka cewa a mutunce, a girmame, kuma a dattijantake shine in ni ne kawai bari zan yi, tunda dai gaskiya ba na jam'iyya ɗaya ko ban yarda in shiga jam'iyya ɗaya da gwamna. Eh, ba kawai kwamishinan ba, har ma deputy gwamna ɗin ka ajiye, tunda misali yana da buri na neman wani mukami da ya wuce wannan, na laliban wani mukamin da ya wuce wannan. To ai kaga misali zai fi kyau. Eh, a'a, ban sani ba dai, amma dai misali wasu dai suna yi masa, ina jin wannan duban cewa ɗin ga mukamin da ya fi dacewa da shi. To kaga ba a san inda abin nan ɗin yake ba, wai ko shi ma ɗin yana cikin wanda suke fafutuka, tunda dai wanda suke fafutukar su zama gwamna ko su maye gurbi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf suna da yawa. To ban sani ba ko yana cikin wannan tsarin, amma dai ni in ni ne a mutuntaka ba zan yarda raba jam'iyya da wanda yake shugabana ba a matsayin gwamna ni mataimaki, domin tafiya ba za ta yi ba, saboda komai ya canja, babu yadda yanzu a ciki, kuma akwai shakku akan wato yadda mu'amalar za ta zama. So abin da zai fi kawai shine a mutunce kawai mutum ya ficewarsa ya ƙyale, domin shi ma hankalinsa ya kwanta, kuma shi ma ya saka abin da ya shafi buƙatarsa da yake so ya cimma shi ma ta siyasa a gaba. Kaga zai fi zama zai fi kwanciyar hankali, tunda mu za mu zo yanzu taro ne na majalisar zartarwa gabaki ɗaya, mu waɗanda muka yarda mu tafi akan tsarin gina Kano, kuma wani ya shigo cikin wannan mitin ɗin ya zauna yana jin abubuwan da muke tattauna dangane da batu na gina Kano, kuma ba mu san inda zai ɗau zancen ya kai shi ba. Ai kaga akwai abu na kuma, saboda harka ce ta duk gaba ɗaya, wato aminci, harka ce ta yadda, harka ce kuma ta wato yadda a yi aiki tare. Saboda haka wannan zaɓi ne nasa, amma in ya ga zai iya zama a haka ɗin, to amma dai A'a, ai ba wani abu a ciki.
Idan bai ba fa?
In bai ba, yanayi ne zai bayu, domin yanzu ai komai yana.